Important matters. My colleagues, the honorable members, after extensive debate and deliberation on the items on the order papers on the unfortunate misconduct from the eight honorable members as contained in our order papers. I mean, Honorable Nasir Abdullahi, Honorable Bashar Aliyu, Honorable Amir Ahmed, Honorable Basiru Bello, Honorable Bashir Abubakar, Honorable Faruk Musa Dosara, Honorable Shamsuddin Hassan, and Honorable Ibrahim Tito. My colleagues, the honorable members, it is your wish that should be suspended as follows. In line with the provision of Section 14, sub 1B and 2, respectively, of the Legislative House Powers and the Privilege Act 2017, as well as the provision of Penal Code on the abuse of legislative procedures, misconduct, and the violation of the rules of law on the following count of conspiracy and mischief, illegal plenary sitting, misconduct, and contempt of the Legislative House. To call on the Director of DSS, Zamfara State Office, to investigate on the above stated issues and forward its report to Office of the Zamfara State Attorney General and the Commissioner of Justice for onward prosecution before a court of law. My colleagues, honorable members, it is the wish of this honorable house. Those in support, say aye. Those against, say nay. The ayes have it.
Mr. Speaker.
Ita ka kai sakonninmu inda ba ma kaiwa, kuma ta sa a yi abu nan da nan cikin gaggawa. Majalisar dokoki tana da wannan girma.
Majalisar dokokin Zamfara.
Sannu da fama.
Ƙoƙarin da take mun yi jinjinawar girma.
Duk ayyukan jiha da gwamnati ka rabawa, ko mukamai hawa ka fara tantance.
النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Majority Leader, please, you have to move for the suspension of Order 5, Rule 3, Sub 1 of our standing orders to allow us conduct plenary sitting before 10 o'clock. Majority Leader, please.
Sunana Honorable Bello Muhammad Maza Tsafe, ɗan majalisa mai wakiltar Tsafe ta Gabas, sannan shugaban masu rinjaye na wannan gida. Ina neman amincewa wannan gida da mu yi suspending din order 5 rule 3, rule 3 1, domin zai ba mu damar mu zauna kamar yadda standing rule ya ba mu dama na mu zauna ƙarfe 10. To in muka yi suspended din wannan order ɗin, ita za ta ba mu dama mu yi zama yanzu kafin ƙarfe 10. Na gode. Rahim. Suna na Honorable Bello Muhammad Maza Waje Tsafe, a ɗan majalisa mai wakiltar Tsafe ta Gabas, sannan shugaban masu rinjaye na wannan gida.
Ina so in gabatar da wannan kuduri na abuse of legislative procedure,
misconduct and violation of rule of law by some honorable members. A ina neman amincewa in wannan gida gabatar da wannan kuduri.
Order 5 Rule 3 sub 1 of our standing orders to enable us commence the plenary. Those in support say aye, those against say nay. The ayes have it. Five is yet another sitting of this honorable house. Honorable members, are you also the vote and proceeding of our previous sitting? Please let us go through it. If there is any amendment, observation, from please. Any observation?
Ta dokoki ta jihar Zamfara.
My colleagues, the honorable members, I want to announce that all committees' composition and the membership of this honorable house, standing and the special committees are hereby dissolved until a new composition is announced in due course. At the meantime, all matters will be referred to ad hoc committee pending constitution of new ones. Today on our order paper, we have only one item, which is abuse of legislative procedures, misconduct, and the violation of rules of law by some honorable members of the Zamfara State House of Assembly. And it is to be presented by the honorable majority leaders of this honorable house, in person of Honorable Bello Muhammad Mazawaje. Please, Majority Leader, move and introduce your
Presenting this constituency, also a majority leader of this house. I wish to refer you to the negative incident that occurred on Thursday, 22nd day of February 2024, when some honorable members of this honorable house were alleged to have been
Tsafe, ɗan majalisa mai wakiltar Tsafe ta Gabas, sannan shugaban masu rinjaye na wannan gida. A wannan ƙuduri da nake da shi na yau na wasu halaye waɗanda ba su dace a members, honorable members na wannan gida su aiwatar ba, su ne halayen da suka aiwatar a ranar Alhamis. Sun kasance kamar haka: a haɗa baki don aikata laifi, sannan akwai ɓarnata kayan gwamnati kamar fashe ofishin clerk da kuma suka tafi suka fashe shi ma kanshi ofis ɗin Sergeant of Arms. Wannan a matsayin honorable members wanda yake da doka, yake yin doka, yake kula da yadda doka take tafiya, bai kamata a ce honorable member na cikin wannan gida ba ya aiwatar da wannan na zuwa fashe office office da kuma ɓannata wasu kayayyakin gwamnati ba bisa ƙa'ida ba. Sannan akwai kuma haramtaccen zama wanda su 'yan majalisu suka yi, wanda akwai ƙa'idar zama wanda ya kamata a ce idan za a zauna a cikin gida, dole akwai dokoki waɗanda ya kamata a ce an bi su kafin a yi wannan zaman. Kamar ya kamata a ce clerk yana wurin da sauran ma'aikatan shi waɗanda za su ɗauki rubutu da dukkan abubuwan da suke faruwa a cikin gidan nan domin ajiyewa saboda wata rana karan haka. Sannan lokacin da suka yi wannan zaman, akwai deputy speaker yana wurin. Idan speaker dama baya nan, to deputy speaker yana wurin. To ya kamata a ce idan za su yi wannan zaman, su yi zaman da deputy speaker. Sannan sun yi wannan zaman, Wanda ba tare da deputy speaker ba, wanda kuma ya saba ma doka, bai dace hakan ta faru ba. Sannan kuma akwai sanda da suka zo da ita wadda suka aje a matsayin za su yi wannan zaman, wanda ya saba ma doka. Sannan ita wannan sandar ba mu san ma inda suka samo ta ba. To wannan ba ƙaramin kuskure ba ne ba a ce su je su samo sanda daga wani wuri su zo domin aikata wannan mummunan aikin. To saboda haka shine nake gabatar da wannan kuduri. Sannan kuma akwai na rufe majalisa ko ita chamber da suka yi na hana sauran membobi su shigo. Wannan shi ma kanshi ya saba ma doka, wanda bai dace a ce lokacin da suka shigo ba. Ya kamata su bar ƙofar buɗe domin a gabatar da, domin idan wasu membobi suna da ra'ayin shigowa sai su shigo su ma a yi wannan zama tare da su idan waɗanda suke tare da irin wannan ra'ayi. To sai suka hana duka members baki ɗaya shigowa, babu access wanda wani member zai shigo. Wannan shi ma ba ƙaramin laihi ba ne ba, ya saba ma dokoki na ita wannan majalisar. Na gode ƙwarai.
Da girma Speaker,
Ya ƙara emphasize.
'Yan uwana 'yan majalisu,
Abun nan.
'Yan jaridu, assalamu alaikum. Na miƙe ne domin ba da gudunmawa dangance da motion da ɗan uwana Honorable Bello Muhammad Matawalle ya gabatar. A hakikanin gaskiya, bisa ga kundin tsarin mulki na wannan gida, waɗannan members da na gabatar da wannan sitting ba tare da sanin speaker ba, ni ba tare da sanina ba, da sauran ma'aikatan majalisa, sun saba doka. Na biyu kuma, majalisa tana da dokokin da duk wanda members da ya saba dokarta, to akwai hukuncin da ta tanada a kai. Saboda haka, bisa ga wannan ƙuduri da majalisar dokoki ta gabatar a jihar Zamfara, wanda za ta gabatar da hukunci ga duk wanda ya saba dokarta, ni na goyi baya kan shi. Assalamu alaikum.
Rahim. Mai girma Speaker, masu girma 'yan uwana 'yan majalisa, sauran ma'aikatan majalisa, assalamu alaikum. Sunana Honorable Rilwanu Marafa Anka, ɗan majalisa mai wakiltar Anka da kewaye. Da farko dai na miƙe tsaye ne domin in goyi bayan ƙuduri wanda ɗan uwana Deputy Leader Muhammadu Bello Mazawaje ya gabatar dangane da wata aika da aikin asha wanda 'yan uwanmu 'yan majalisa suka yi kwanaki 2 zuwa 3 da suka gabata. A aika-aikar ita ce aiwatar da wani zama haramtacce wanda jagorancin majalisa ba su da masaniya. Wannan ba ƙaramin laifi ba ne, wanda a lokacin nan suka tattauna akan wasu hanyoyi da za su bi domin kawo cikas da tangarɗa ga tafiyar majalisa, wanda kai tsaye ya saba ma tsari na wannan gida mai albarka. Na biyu, kamar yadda kowa ya sani, waɗannan 'yan uwa namu ya kamata al'ummar jihar Zamfara su yi Allah wadai da wannan ɗabi'a wanda suka yi, domin bai kamata wanda aka ce na ɗabbaka doka ba ya zo ya dinga yin wasu halaye na ta'addanci, musamman a cikin wannan gida mai albarka mai alfarma. Kamar yadda na ce, bayan yin wannan taro haramtacce, sun zo sun ci zarafin wannan gida mai alfarma. Yadda suka ci zarafin wannan gida shine na farko karya doka da dokoki na wannan gida. Na biyu, sun ɗauki doka a hannunsu, Sun ce su ba 'yan ta'adda ba ne, amma ga shi sun nuna hali na ta'addanci. Menene halin ta'addanci? Shine zuwa ofishin da ba naka ba, ba mallakarka ba, ba tare da dama mai wannan ofis ba, ka je ka bige ofis domin taka mugunyar manufa. Wannan ba ƙaramin laifi ba ne a tsarin dokoki na wannan gida da kuma tsari na constitution na ƙasarmu Najeriya mai albarka. Bayan wannan, waɗannan 'yan majalisu sun zo sun yi zama haramtacce, suna faɗin sun rufe majalisa. Ina son in tabbatar ma al'ummar jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya da ma ku 'yan jarida da ke faɗa ma duniya cewa wannan zama da suka yi da wannan magana da suka yi ƙarya ce, ba ta da tushe balle asali, domin ba ta samu requirement cikakke ba. Balle a ce an tsige speaker ko an tsige makamancin, kamar in ce principal officers, ko kuma a ce an rufe majalisa. Dalili na na cewa haramtaccen zama ne, ba a yin zama babu sanda. Na farko kenan. Sandar da suka ɗauko sandar 'yan kama ce, ba sandar majalisa ba ce, samfoti ce, ƙarya ce, ba sandar majalisa ce suka ɗauko suka yi zama da ita ba. Sannan kuma babu sergeant at arms. Tsarin kundin wannan gida ba ka zama babu sergeant at arms. To sun zo sun yi zama babu sergeant at arms. Ɗaya daga cikin ma saboda ɗimbin jahilci na wani ɗan majalisa mai burin cewa shi ɗan majalisa ne tsoho, ya san dokokin majalisa, abin mamaki sai ga shi cewa shi ne sergeant at arms. Da wannan nake kira da a tabbatar da cewa an ɗauki ƙwararren mataki akan wannan wanda ya zo ya ci zarafi, ya ɗauki sanda, ya ɗauki matsayin da
The Chief Whip of the House, Honorable Rilwanu Nagambo. Thank you very much. Honorable Hamza Imagu.
Mayan Nasarawa, garkuwar matasan Bukkuyum, member representing Bukkuyum South. I stand before you, Mr. Speaker, sir, and my dear colleagues. It is very unfortunate for this honorable house what happened on Thursday in this chamber. I am very surprised to see a lawmaker become a lawbreaker. It is obvious, we know that some people are behind all this illegality because it is not matter of insecurity. As you know, it is political issue. And then we know all who is behind this issue. It is a saboteurs. They are sponsoring one of those people who is our police to come and blackmail our beloved governor, who is His Excellency Dr. Dauda Lawal. As all you know, Mr. Speaker and my honorable members, our governor and our government are trying their best for these insecurity issues. Day and night, this is what brought security protection guard in order to secure our dear state for this situation which we are in now. Mr. Speaker, sir, nobody is above the law. I am in a full support to suspend those people who did these vandalizations in the clerk office and Chief Sergeant Arms. Mr. Speaker, sir, as you know, these honorable members is a contract they have collected from some politicians who is living in Abuja. We had that, we know them, and then if time permits, inshallah, we are going to release their list in order to people know that this issue is not a matter of insecurity. My prayer here is that my honorable colleagues to support this honorable house in order to suspend these people for this criminality. We are not fear anybody. It's only God with the fear. We are in support. We are going to support and we will continue to support this government, inshallah, without fear or favor. I, Honorable Hamisu Yabaru, I support, fully support, to take any action against those people. My dear honorable colleagues and Mr. Speaker, sir, I want to use my native language in order to our people to understand very clearly. Mai girma, 'yan uwana 'yan majalisu, wannan abin ban haushi ne, abin takaici, ɗan majalisa a jihar Zamfara ya zo ya fashe ofis na shugaban na kaka na mai girma clerk da na sergeant arms, ya ɗauko ya je biɗar sanda wadda sandan nan ba ta ciki, sai suka je suka zo da wata sabuwa wadda take ta saɓa ma doka. Mr. Speaker sir, wannan abun da ya faru muna da masaniya. 'Yan majalisu daga cikinmu, 'yan uwanmu, wasu suka ɗauki nauyinsu, suka ba su kuɗi, domin sanin kowa ne an yi shari'a, shari'a ta ƙare, an kasa yin za a yi a ga bayan wannan gwamnati, domin ta ɗauko ayyuka na alheri na ci gaba. Sun auna sun gani idan wannan gwamnati ta ɗore ta kai shekara 2, so babu wani maganar jam'iyyar adawa da za ta zo ta je ta yi campaign. Idan ko suka je, babu shakka za a jefe su, a yi musu tofin alatsi ne, domin an ga wannan mai girma gwamna ya zo da niyyar kau da 'yan ta'adda na jihar Zamfara, waɗanda suka daɗe suna kashe mutanenmu, suna kwashe dukiyoyinmu babu dare ba rana. Idan ko ɗan majalisa zai fito fili, ko na PDP ne ko na APC ne, ya ce wai ya zo majalisa ya rufe ta ne sabida matsalar tsaro, to wannan zalunci ne, ƙarya ne tuburanta. Mu mun sani, muna faɗa da kakkausan murya cewa billahi lazi la ilaha illa huwa ƙarya suka yi. Domin ba a taɓa samun gwamna wanda ya zo ƙarara ya ce zai yaƙi ta'addan gaba. Ya zo ya fidda askarawa, ya gayyato mutane internationally da domestically, sun zo an ƙaddamar da su, an gani an raba makamai. Har wani ɗan majalisa wai ya shiga gidan rediyo ya ce wai duk mazaɓa an ba da bindiga guda, ƙarya ne. An ba da bindigogi, kuma inda makaman da aka badawa kawo su ne ana ake yi ana ƙarawa, kuma an ba da mashina, an ba da motoci. Mai girma gwamna yana nan akan bukatai, ba zai yi sulhu ba. To wannan matsalar sulhu ta sa su kuma sabatuwa masu ɓatar gwamnati suka wanda su bara gurbi, makwaɗaita, azzalumai, maciya amanar jiha, suka zo domin su ɓata gwamnatinmu, suka anshi kuɗi, suna cewa ai babu tsaro, an rufe majalisa. Me ya hana, in har da gaske kuke yi, Yarima ya je local government ɗin Bakura da Bukkuyum so bakwai shi na sulhu da 'yan ta'addan nan, me ya hana ku gaito shi zo majalisa? Sannan tsohon gwamna Matawalle da ya gwamna shekara 4 tafi, yanzu na ministan tsaro, in har 'yan kishi kuke, me ya hana ku kira shi ya zo majalisa, ya tsaya gaban majalisa ya yi bayani lokacin da ya tsohon gwamna an kashe mutane 100 Bukkuyum local government, an kashe mutum 70 Anka, an kashe mutum 70 Mafara, an kashe mutum 70 Zurmi, an kashe mutum 50 Tsafe, Azzalumai macuta, yau ƙarshen ku ya zo. Allah ya hidda ku domin duniya ta gani, ba don al'umma kuke yi ba, kuna yi ne domin sun abin duniya. Kuma wallahi tallahi Allah ba zai bar ku ba. Wannan gwamna Allah zai ƙara taimakon shi da 'yan majalisar mu suka tsaya akan gaskiya, akan gaskiya, kuma Allah ya taimake mu. Don haka ina kira ga wannan gida mai albarka, wannan allegations ne, ƙarya ne, babu alaƙar ruhin majalisa da insecurity. Ko majalisa ga tana an gani buɗe take, ba a ruhin majalisa ba. Ƙarya da suke yi, su ce su ruhin suke, ƙarya ne. Sai a ƙirga a gani a yau cikin house mutum nawa yake. Don haka muna goyon bayan mai girma gwamna, kuma ba mu goyon bayan sulhu, kuma shi mai goyon bayan sulhu, kuma insha Allah ta'addanci ya zo ƙarshe jihar Zamfara. Mu muna tare da a yaƙi 'yan ta'adda, kuma ana nan ana yaƙar su. Insha Allah ta'ala Zamfara za ta zauna lafiya. Assalamu alaikum.
Hamisu Efaru for the contribution. Any other contribution from the members? Minority Whip.
Sunana Honorable Nura Ɗahiru Sabon Birnin Ɗan Ali, Makamin Birnin Magaji, ɗan Musa mai fitar Birnin Magaji, Minority Whip, Zamfara State Assembly. Na miƙe tsaye domin in bar na contribution bisa abin da fahimta. Bayanai sun gabata yan uwana 'yan majalisa tun daga leader da ya gabatar da korafi akan abin da shahi yan uwan da majalisa. Idan ku diba, ni a mai minority a wannan gida, amma ni ga fahimtar da abun ba magana ce ta siyasa PDP ko APC ba. Matsaloli ne aka samu bisa wasu dalilai na cikin gida. Wannan shi ya ban dama a matsayin ɗaya daga cikin principal officers in zo in zauna in wakilci wannan zama domin in shi mataki. Kowa ya san cewa ita majalisar dokoki ta ko'ina aka iya samun saɓani da misunderstanding bisa juna. Ya danganta daga hasada ko jin zafi ko wani abu a ƙirƙiro wani abu da bai wata buƙata. To ni kiran nake yi a nan bisa bayanin da ya gabata da kuma wani majalisa suka yi, akwai kwamiti na ethics and privilege, akwai hanyoyi da dama daban-daban da ake iya bi a yi bincike a gano abin da wani aka zargi da shi ya yi haka yake ko ba haka yake ba. To na goyi baya a tsaya a yi bincike a gano gaskiyar abu domin a yi hukunci bisa abin da ya kamata, hukunci na adalci. Na goyi baya a tsaya a yi bincike, a bincika a ji a abu yake, a yi bayanin dalla-dalla. Akwai kwamiti na ethics and privilege, ni a chairman House Committee Ethics and Privilege a wannan gida. Duk da ke an ce a yi dissolving, ba sani ko za a ta wani yan kwamiti kuma Allah ya sa na chair, kuma wani aka sa za mu tsaya mu tabbatar da cewa abin da aka yi adalci ga kowa domin a samu ci gaba wannan jiha gaba ki ɗaya. Ba fatan mu a zo a ta kai komo bisa abin da bai kamata a kai ba. Kowa san jihar Zamfara tana cikin wani yanayi.
A committee.
Farkon yanayin jihar Zamfara gab da ake mulkin Mamuna. Abdulaziz Yari ya gada wannan matsala, Matawalle ya gada, Zubair Baba ya gada. Fatan mu zai kawo ci gaba, zama lafiya, ba hargitsi cikin majalisa ko da ya kawo da mu ba. Muna roƙon Allah, Allah ka ba mu zaman lafiya a Zamfara, Allah ka ba mu zaman lafiya a Najeriya da ƙasar mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Very important matters. My colleagues, the honorable members, after extensive debate and deliberation on the items on the order papers on the unfortunate misconduct from the eight honorable members as contained in our order papers. I mean, Honorable Nasir Abdullahi, Honorable Bashar Aliyu, Honorable Amir Ahmed, Honorable Basiru Bello, Honorable Bashir Abubakar, Honorable Faruk Musa Dosara, Honorable Shamsuddin Hassan, and Honorable Ibrahim Tito. My colleagues, the honorable members, it is your wish that should be suspended as follows. In line with the provision of Section 14, sub 1B and 2, respectively, of the Legislative House Powers and the Privilege Act 2017, as well as the provision of penal codes on their abuse of legislative procedures, misconduct, and the violation of the rules of law on the following count of conspiracy and mischief, illegal plenary sitting, misconduct, and contempt of the legislative house. To call on the Director of DSS, Zamfara State Office, to investigate on the above stated issues and forward its report to Office of the Zamfara State Attorney General and the Commissioner of Justice for onward prosecution before a court of law. My colleagues and members, it is the wish of this honorable house. Those in support say aye, those against say nay. The ayes have it. My colleagues, honorable members, in the absence of any items on the order paper, I want to call on the majority leader to adjourn for the next sitting.
Ɗan majalisa mai wakiltar Tsafe ta Gabas, shugaban masu rinjaye na wannan gida. Ina so in yi amfani da wannan dama da neman amincewa a honorable members na wannan gida mai alfarma da mu ɗage wannan zama har zuwa 5 ga watan March idan Allah ya kai mu, insha Allah.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma Speaker, masu girma majalisa, suna na Honorable Ibrahim Ibrahim Muhammad. Na miƙe ne domin in goyi bayan a ɗage wannan zama zuwa 5 ga watan Maci in Allah ya kai mu. Na goyi baya.
Closing prayer, please.
Allah sa wannan zama da aka yi ya albarka, Ubangiji Allah sa wannan albarkar zama su ne su ga samun zaman lafiya a wannan gida, a mana zaman lafiya a wannan gida ta da ƙasa baki ɗaya. Ci gaba da fatiha.
Majalisa ita ce
Hey, Habibu.
Assalam. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker.